Iran sun miƙa buƙatunsu, abin da suke buƙata don su buɗe Strait of Hormuz through intermediaries Pakistan. Wato Iran sun rubuto buƙatun abin da suke nema, suna za su buɗe Strait of Hormuz saboda a kawo ƙarshen yaƙi da ake yi, wato America Isra'ila versus Iran. Amma sun ce ba za a tattauna akan uranium enrich na 440 kilograms ba, ba za a tattauna ba, baya cikin proposal nasu, baya cikin abin da za a tattauna. Wato sun ajiye shi a gefe. A bisani Donald Trump ya yi meeting da National Security Cabinet nashi da kuma manya-manyan top officials nashi, wato regional military officials nasa, ya yi meeting da su akan yaƙi ƙasar Iran. Inda ya ce officials wanda za su yi attending ɗin zaman da za a yi tsakanin ƙasan Iran da America, ya ce kar su je ƙasan Pakistan, ya hana su zuwa ƙasan Pakistan. Yanzu haka suna security cabinet akan mai yiwuwa ko za a koma yaƙi tsakanin shi da Iran, ko mai yiwuwa ya fasa yaƙi. Saboda Iran sun fito fili sun ce ba za su tattauna ba, saboda supreme leader na ƙasar Iran Mujtaba Khamenei ya ba da umarnin cewa ba za a tattaunawa ba akan uranium enrich, wato uranium na ƙasar Iran ba za a tattauna ba. Ya ce it is their fundamental right su mallaki, ya ce wannan 'yancinsu ne kuma hakkinsu ne a matsayinsu na ƙasa, cikakken ƙasa, su mallaki uranium enrich kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke mallaka. Don haka ba wani yanda za su yi, ba yanda za su yi a ce wai su ɗauki uranium enrich nasu su ɗauka su ba wani ƙasa ta ba wa America, ko kuma su ɗauka su ba America, ko kuma su yi diluting nashi, su narkar da shi. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Iran suka ce wannan ya faru da Gaddafi. Gaddafi ya yarda an yi meeting da shi da ƙasashen Turai da America, inda suka faɗi mishi buƙatunsu, suka ce ga abin da suke buƙata: ya ɗauki uranium enrich nashi gaba ɗaya ya ɗauka ya ba su, ya yi abandoning ɗin missile programs nashi, nuclear weapons programs nashi, ya abandoning ɗin shi, ya watsar da shi. Kuma haka abin da ya faru. In fact, Gaddafi abin da ya yi shi ne ya ɗauki uranium ɗin shi ya ba wa America. Missile program nashi ya yi destroying, kuma ya ɗauki ma'aikatan United Nations da kuma America da kuma official daga Turai sun zo sun ga ranar da ake rusa missile program ɗin. Sannan kuma shi wannan centrifuge wanda ake sa uranium a ciki da ake ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya, shi ma ya ɗauko shi an tafi da shi ƙasan America. Wato ya nuna musu cewa fa shi fa ba zai mallaki makamashin nukiliya ba, kuma ba zai ci gaba da ƙera missile ba. Duk yanda zai yi Gaddafi, duk yanda zai yi ya ga cewa ƙasashen Turai da America sun yarda da shi, ya yi. Duk buƙatunsu ya biya. Centrifuge ya ɗauka ya ba su, uranium ya ɗauka ya ba su, missile program ya abandon nashi. Su kuma sun tabbatar mishi cewa ba za su yaƙe shi ba, kuma za su ɗaga masa takunkumin da suka sa mishi. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan ya yi haka sai suka ɗaga mishi takunkumi kamar sun yafe mishi, ashe sun yi wani shiri ne. Sanda suka yi shekara 8 ko shekara 5 ne, daga 2022 ko 2023 ne, I think sai 20, daga 2022 suka yi deal ɗin nan, amma sai 2028, 2008 suka yaƙe shi. 2008 Obama ya zo ya yaƙe shi, suka ce masa ai yana ƙoƙarin mallakan makamin nukiliya, wato nuclear weapons, yana ƙoƙarin mallakan shi. Don haka dole su yi maganin shi. Haka suka kashe shi, suka kashe yaran, suka kashe cabinet shi. Shi yasa some of the cabinet minister da kuma Amina Muhammad Gaddafi, wato 'yar Gaddafi, suka ce wa ƙasar Iran kar su yarda da duk wani tsari da wani tattaunawa da wani proposal da wani conditions da ƙasan America da Turai za su ba su. Suka ce sun yi wa Gaddafi ma, kuma sun zo sun yaudare shi, daga ƙarshe sun zo sun yaƙe shi. Don haka kar su yarda. Iran suka ce sun koyi darasi, babban darasi daga Gaddafi, abin da ya faru da Gaddafi sun koyi darasi. Don haka ba za su yarda ya faru da su ba. Ni na san ƙasar Iran wayayyun mutane, ba za su taɓa yarda wannan abin da ya faru su ɗauki uranium nasu su ba su, wallahi ba za su yi ba. Na san cewa ba za su taɓa yarda wannan karon ba. Sun yi shi a 2008, inda suka ɗauki uranium ɗinsu suka ba wa Obama, aka yi Joint Comprehensive Plan of Action Treaty.
Aka yi wani agreement wai sunan shi Joint Comprehensive Plan of Action Treaty. Aka yi agreement cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba na shekara, I think shekara 20, shekara 20, shekara 20 ne ina ga aka yi shi, wanda ƙasan Iran ta sa hannu. Kuma abin da ya faru kenan. Yanzu kuma Iran ta ce ba za ta yadda ba, wannan karon kan sai ta mallake shi insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.